Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Subhanallah, wannan al'amari har ina haka. Faɗa dai ko kuma mu ce sa'insa ya ɓarke tsakanin tsohuwar matar marigayi Ahmad S. Nuhu, Hafsa Shehu, da kuma matar jarumi a gurin Sani Musa Danja, wacce aka fi sani da Mansura Isa. Ko menene dalilin wannan rikicin? Duk dai ba komai ba ne, rikicin ya biyo rigima ne ko kuma magana da ita Hafsa Shehu ta fito ta yi akan jaruma Rahama Sadau akan baɗalar da ta yi, wanda ta aibata Rahama sosai da kuma gami da cewa Rahama ta cuce su, kuma ta ce ta yi nadamar shigar ta Kannywood ba don komi ba sai don kasancewar Rahama Sadau a cikin Kannywood, kuma ta ce Rahama muguwa ce, ta cuce su, ba za su taɓa yafe mata ba domin tana sane take aikata duk abin da take aikatawa, a cewar jaruma. Wanda hakan ne ya saka Mansura Isa ta yi rubutu ita ma a shafinta na Twitter, wanda kai tsaye ta yi wa kuɗin goro ga dukkan waɗanda suka fito suka yi batu a bidiyo ko suka yi rubutu 'yan Kannywood. Ta ce fa kowa da kashi a gindinsa, don haka ba za a fito ana yi wa yarinya rubdugu irin haka ba. Wanda nan take jarumar Hafsa Shehu ta yi martani na kai tsaye, wanda Mansura ta mayar mata da magana ita ma mara daɗi. Mai suka furta? Ku biyo mu. Kafin sanar da ku abin da suka faɗi kai tsaye, a dai cikin batun na Mansura Isa, ta ce fa wai a wa'inda suke wa Rahama Sadau martani har da wacce ta fito daga kurkuku kwanan nan, sannan kuma har da wacce aka kama da wani laifi na baɗala. Ta dai faɗo wasu al'amura da yawa wa'inda ta aibata ko kuma ta ambata a cikin saƙon nata, wanda kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, tunda ita Hafsa Shehu ita ce ta yi saƙo na bidiyo na ƙarshe kafin nan Mansura Isa ta yi batu, tunda tun da can da ake ta maganganu kowa ke tofa albarkacin bakinsa, bata fito ta ce ƙala ba, sai lokacin da bidiyo na Hafsa Shehu ya fito na kalamanta ga Rahama Sadau. A lokacin ita kuma jaruma Mansura ta ce bata so da ta yi magana ba, amma yanzu ya zame mata tilas ita ma ta tofa albarkacin bakinta. A nan ne ta wallafa rubutun da ya kawo dambarwa tsakanin ita Hafsa Shehu da jaruma Mansura Isa, matar Sani Musa Danja. A yayin da jaruma Mansura Isa ta yi posting ko kuma ta saki wannan jawabin nata, akan sai ya ɓata wa ita Hafsa Shehu rai, wanda bata ji daɗin saƙon ba, sai ta fito kai tsaye ta ce eto gwanda mu wanda muka kasance mun fito mun bayyana ra'ayinmu da kuma soyayyarmu ga manzon Allah, amma banda waɗanda suka kasance da sunan suna da aure, amma kuma hakan bai hana su bin maza ba. Haka dai ta rubuta idan mun fahimci kalamanta. Jin haka kenan, ba tare da wani ɓata lokaci ba, Mansura Isa ita kuma ta zo ƙarƙashin rubutun Hafsa Shehu, ita ma fa ta wallafa nata rubutun, take cewa e mun ji, amma fa banda wadda aka kama ta da wata lokacin da aka ɗaura aurenta tun kafin ta tare, sai dai yarinya ta tare a gidan mahaifiyarta. Kun ji wata sabuwa, wa iyazu billah, wannan tonan siriri har ina? Wannan wani irin tashin hankali ne da wani al'amari ne yake ƙoƙarin faruwa a masana'antar shirya fina-finai ɗin nan ta Kannywood? Wannan yana tabbatar da cewa babu Allah a cikin lamarin wayannan mutanen. Neman kuɗi da duniya shine abin da suka sa a gaba da kuma aikata abin da suka ga dama, abin da kuma suke kallon wasu ƙasashe wanda musulunci baya a gabansu suke aikatawa shine abin da suke kwaikwayo, wanda dai ga su nan ba yau aka saba tonan siriri a irin wannan masana'antar ba. Gashi dai daga maganar da ya shafi Rahama Sadau, wannan kuma wata babban magana ta zo tana fita yayin da ɗaya take aibata ɗaya da batu akan cewa Da sunan aure tana zinace-zinace. Kazalika ita kuma ta aibata ta da cewa an kama ta da wata lokacin da aka ɗaura aurenta kafin ta tare, sai dai da ta tare a gidan mahaifiyarta. Wa iyazu billah. To jama'a, mu dai ba ma mu sai da zakara. Wannan bayani ya faru ne a jiya bayan Hafsa Shehu ta saki bidiyon ta wanda aka yi wannan batu. Kuna iya bin shafin su na Instagram ko kuma na Twitter domin ganin wannan cece kuce. Don haka menene ra'ayinku akan wannan batu na 'yan Kannywood wanda dai ba sa iya rufa kansu asiri a koda